Aka ce Najeriya gidan mamaki. Bari ku ji yadda Buhari da shi da Tinubu suke gaya wa Jonathan kada ya cire tallafin mai, saboda in ya cire tallafin mai ga abubuwan da za su faru. Bari ku ji irin abin da suka gaya masa, su kuma da suka zo meye suka yi. Bari ku ji da kunnenku.
Kuma wato in ka ga abin da ya hasashe shine abin da yake faruwa yau a Najeriya kafa da kafa. Kuma shekaru 12 da suka wuce, Tinubun da yake shugaban ƙasa yau shi ya rubuta makalar. Duk abin da yake faruwa a yau, edita, Tinubu ya ce zai faru shekaru 12 da suka wuce idan aka cire tallafin man fetur. Sai ka ga kamar shugabanninmu canza musu ƙwaƙwalwa ake idan suka zama shugaba. Daga ranar da aka rantsar da mutum, kila ma kafin a rantsar ne, tun da shi a gurin rantsarwar ma ya sanarwar, kila daga lokacin ake cire kansa a sa musu wani kan daban.
Haka ne.
Tunda mun ga irin abubuwan da Buhari ya faɗa, ya zo ya zama shugaban ƙasa ya yi kishiyarsu kai tsaye. Ya ce yadda 'yan Najeriya suke sayan man fetur ya yi yawa, ya zo ya ƙara kuɗin man fetur. Ya ce yadda ake kaza ya yawa, ya zo ya ƙara. Ya ce rashin tsaro shi zai magance rashin tsaro, ya zo ya ƙara a ƙarƙashin shi. Ya ce zai maganin cin hanci da rashawa. A tarihin Najeriya ba shugaban ƙasan da ya taɓa yafe wa gwamnan da Supreme Court ta kama da cin hanci ta ɗaure shi sai Buhari. Ya yafe wa Joshua Dariye, ya yafe wa Jolly Nyame. Buharin namu fa, edita.
Buharin dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga irin wannan abin ne yanzu ya samu Tinubu. A shekara ta 2012 shi ya rubuta makalan nan, edita. Ya ce idan Jonathan yadda ya cire tallafin man fetur, ya ce farashin abinci zai yi tashin goron zabi. Ya ce farashin
Sai gashi da kansa.
Na?
Sai gashi da kansa kuma.
Yawwa, zai yi tashin goron zabi. Ya ce kamfanoni za su karye domin jarinsu zai karye. Ya ce tattalin arzikin Najeriya zai yi rugu-rugu. Kuma sai gashi the same Tinubu ya zo, wato ya maimaita, wato ya yi abin da ya ce kada a yi saboda in aka yi za a samu matsala.
Haka ne. Sosai kuwa.
To edita, ban san dai ko maganar da ake kasan, wato akwai wanda ma suke hasashen wai ko in mutum ya zama shugaban Najeriya, in aka cire kan nashi ma na dabba ake ɗaura masa. Ya ce wato idan aka cire tallafin man fetur, shi yake kira Jonathan Tax a wannan article din, a wannan makalar. Ya ce dan zai sa wato farashin kayayyaki su yi tashin gwauron zabi, wato tattalin arzikin Najeriya kuma ya shiga cikin wato mummunan mashashara. Ya ce kuma wannan zai zama wani babban naushi wanda wato zai sa tattalin arzikin Najeriya ya lalace wadda Turawa ma ba su taɓa ganin irin shi ba a lokacin. Wato daga ƙarshe, edita, ga sakin layi na ƙarshe. Ya ce this tax, in ya ce tax wato fuel subsidy removal yake magana a cikin article ɗin nan, has doomed Nigeria to extra hardship. Ya ce wannan cire tallafin man fetur, in ji Tinubu, wato zai jefa 'yan Najeriya cikin wani mummunan hali for years to come, na tsawon shekaru masu zuwa. While the promised benefits of deregulation will never substantially be realized. Ya ce sannan kuma wato alkawarin da gwamnati ta yi cewa in aka cire tallafi za a samu ƙarin kuɗi da ƙarin walwalar tattalin arziki, ya ce ba zai taɓa zuwa ba. In ji Tinubu fa. Yake cewa people will starve and families crumble. Ya ce mutane za su mutu don yunwa in aka cire tallafin man fetur. And families will crumble. Ya ce kuma iyalai za su ɗaiɗaita. Yanzu Nasir yake gaya mana labarin wani wanda gashi saura ƙiris ya saki matarsa saboda ya rasa yadda zai yi. Nasiru, wato edita, Allah ne ya san yawan auren da zai mutu a wannan halin da ake ciki.